A wani yunƙuri na bunƙasa samar da abinci a gidaje tare da inganta rayuwar al'umma, kimanin mata manoma 3,500 a faɗin jihar Kebbi sun amfana da tallafin noma a ƙarƙashin shirin Kowane Gida da Lambunsa. Shirin na da nufin ƙarfafawa mata wajen gudanar da noman lambu a gidajensu domin ƙara samar da abinci mai gina jiki da kuma inganta lafiyar iyali. Wakiliyarmu Hassana Abubakar Koko na da cikon rahoton.
Shirin na tallafi ya yi daidai da ƙoƙarin bunƙasa harkar noma da inganta rayuwar al'ummar karkara ƙarƙashin shirin Renewed Hope Agenda na Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da take ƙaddamar da rabon kayan a Birnin Kebbi, uwar gidan gwamnan jihar Hajiya Zainab Nasir Idris ta ce an tsara shirin ne domin inganta abinci a gidaje da kuma farfaɗo da dogaro da kai ta hanyar noman lambu a gida.
Duk mace da a wurin ga wadda adda sunanta za ta samu takin zamani buhu ɗaya, za su samu jikka wadda adda taki na ruwa a ciki, akwai iri wanda aka tanada, sannan akwai kuɗaɗen mota. Mai girma matar shugaban ƙasa tana ɗaya daga cikin wadda ta tunatar da mu wannan harkar noma na cikin gidaje, wanda shike kowa daga cikinmu nan ya tabbacewa lokacin da ya taso ya iske akwai waɗannan gonaki.
Kwamishinan Noma da Tsaron Abinci Shehu Mu'azu ya bayyana shirin a matsayin muhimmin mataki na ƙara yawan samar da abinci da inganta rayuwar al'ummar karkara.
Muna kira gare ku, ku yi amfani da su yadda ya kamata, kuma ku taimaka mana mu mazaje idan aka samu a yi amfani da shi a dawa cikin gida, abinda kuma aka sayar kuma duka dai a taimaka mu gida.
Muna roƙon ku don girman Allah kada ku sai da waɗannan kaya. A yi amfani da su domin za mu sake ta zagayowa duk wanda aka ba iri, muna da sunanta, muna da lambar ta, muna da location ɗinta. Za mu sake.
Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin sun nuna godiya tare da alkawarin yin amfani da kayan da aka ba su yadda ya kamata domin ƙara haɓaka noma.
Yanzu tallafin nan da ta ba mu, masu sa daman buhuhuwa cikin gida yanzu su koma su sa ga robobi. Wadda ta sa buhu biyu yanzu ta koma ga buhu uku, don yanzu ga tallafi na.
Muna godiya, Allah ya tuwa mata asiri, ya ƙare muna buɗi na alkhairi da ya taimaka mu. Ni dai a matsayina na Fatima Ɗakin Gari, wallahi ban taɓa samun tallafi ba sai a karon ga.
Kayayyakin da aka raba sun haɗa da na'urorin ban ruwa masu amfani da hasken rana, takin zamani, injimukan noma na zamani wato power tillers, ingantattun iraruwa da magungunan kashe ƙwari da dai sauransu. Ana sa ran shirin zai ƙarfafa samar da abinci a gidaje tare da inganta rayuwar iyalai a faɗin jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.